والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Laraba, daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik, Imamul Madina, ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi, aikin magabata nesa da kusa, Allah ya sanya musu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya masa jagora. Mataimakansa, malamai masu wa'azi, koyarwa, limanci da sauran duka masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikima da basira da matsayin da Allah ya ba su, Allah ya ɗora wa kowa aikinsa a mizanin lada, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Bukatun duniya da lahira Allah ya biya mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. To, yau 14 ga watan Rabi'ul Akhir 1441, daidai da 10 ga watan 11 ko? 11 ga watan 12, 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, a wannan littafi muna karanta babun aikin hajji. Kamar yadda muka sani, aikin hajji yana da rukunai wanda suka shafi al-ihram, yin harama da yin niyya da ɗaura harami da yin niyya a zuci, ita ce farilla ɗin, da kuma ɗawaful ifada da sa'ayi baina Safa wal Marwa da tsayuwan Arfa. Sauran hukunce-hukunce, akwai wajibi, akwai sunna, akwai mustahabbi, akwai makaruhi, akwai haram. Akwai wanda in ka yi sai ka biya da yanka rago, akwai wanda kuma in ka yi ka rage wa hajjin lada ne kawai, amma ba za ka biya komai ba. To, daga cikin sunnoni ga wasu malamai ko kuma wajibi ga wasu shine ɗawaful wada', ɗawafin bankwana. Amma abin da za mu fahimta a nan shine wanda suka ce wajibi ne, wanda suka ce sunna ne, dukkansu sun yadda idan mace ta zo ta gama aikin hajji, dab da ta bar Makka sai jini ya zo mata, ba dama ta yi ɗawafin bankwana. To, dukkansu sun yadda cewa ba sai ta yi ɗawafin ba, kuma ba sai ta yanka komai ba. Kaga akwai sassauci kenan. Idan da wajibi ne jubar biddami, da sai a ce in ba ta yi yanka ba, in ba ta samu daman ɗawafi ba, sai ta yi yanka. To, duk sun yarda da cewa idan larura ta same ta ba sai ta yi wannan ba. Kai, ba wannan ba ma, akwai wanda zai zo dab da lokacin hawa Arfa, Ya sauka a jirgi. Allah ji kan Malam Abbas Isa lauya. Wata muna Arfa, sai gashi da ɗan kayansa yana tafe ya rataya. Sai daga ina ce? Daga jirgi. Na ce shi kenan ya yi haji, inda ya ƙara sauran duka. Ina fata an gane. To za mu ga cewa ɗawaful ƙudumi da na umra ta yiwu mutum ya yi aikin haji ya gama kuma ɗawafi ɗaya ya yi kuma hajin ya yi. Za mu gani a nan. Mun gane. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: لا يصدرن أحد من الحاج حتى يطوف بالبيت، فإن آخر النسك الطواف بالبيت. عمر بن الخطاب رضي الله عنه ya ce لا يصدرن أحد من الحاج, kar kowa ya dawo daga aikin hajji hatta ya ɗufa bilbaiti, sai ya yi ɗawafin bankwana. Kar kowa ya dawo sai ya yi ɗawafin bankwana. Fa inna akhiran nusuki a ɗawafu bilbaiti, domin ƙarshen aikin hajji ɗawafin bankwana ne. Hatta ya kuna akhiru ahadihi bilbaiti, ya zama ƙarshen abin da ya aikata shine ɗawafi, sai ya bar Makka. Ya tafi shiga mota, an tafi airport, an tafi jirgi, an tafi garinsu. Qala Malikun fi qawli Umar ibn al-Khattab. Imam Malik rahimahullahu ta'ala yayi fahimta a cikin bayanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce da ya ce fa inna akhiran nusuki at-tawafu bil baiti, sai Imam Malik ya ce a fahimta ta inna zalika fi ma nura wallahu a'lam, a ganin mu Allah shine mafi sani, amma liqaulillahi tabaraka wa ta'ala, Umar ibn al-Khattabi yayi wannan fahimta ne a gani na saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. To ina zaka fahimci dawaful wada'i nan in ba dan zurfin tunani irin na malamai ba? Sarko Umar ibn Khattabi ya ce kar ka bar Makka sai ka yi dawafi. Imam Malik ya ce a gani na inda ya ciro wannan fahimta ni kuma na gane a wannan aya ne. Abinda aya take cewa wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda ya girmama manya-manyan alamu na Allah, fa innaha min taqwal qulub, to wannan yana cikin tsoron zukata. To ina zaka fahimci dawaful wada'i nan? Yana da wahala. Saboda haka malamai kamar su kawai, musamman daga sahabban zuwa makamantansu. To sai ya ce وقال ثم محلها إلى البيت العتيق. Sannan wurin warware harama, ba da harama ba daga miƙati, to wurin warware harama ila albaitil atiq, zuwa ga ɗaki mai daraja, ko ka ce ɗaki daɗaɗɗe, ko ka ce ɗaki ‘yancacce. Al'atiq, atiq wanda ya daɗe, ƙadim, ko kuma atiq karim mai daraja, ko kuma ka ce atiq wanda aka ‘yanta. Haza atiqu fulanin, wannan wanda wane ya ‘yanta ne. To in ka ce masa da ɗaɗan ɗaki, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi ba kata ba kadimin din ba ne. In ka ce masa karimi, ba karimin ba ne.
In ka ce masa ‘yancacce, ba Allah ya ‘yanta shi ba? Wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ka bashi ya karɓa. To nan ne wurin warware harama, ma'ana nan ne ƙarshen aikin hajji. To in nan ne ƙarshen aikin hajji, to mun fahimci cewa ɗawaful wada'i shine ƙarshe. Mun gane ko mu gane ba? Sha'airu, duk aiki daga harama, ɗaura haramin, zuwa ɗawafi, sa'ayi, idan an fita fita Mina, da tafiya Arfa, Muzdalifa, jamarat, zuwa ɗawafi da sa'ayi, da duk waɗannan sha'airu sunansu. To idan dukkansu sha'airu ne, to wanne ne sha'ira ta ƙarshe? Ɗawaful wada'i. To saboda haka bayanin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu da ya ce fa inna akhiran nusuki at-tawafu bil baiti, ya zauna ko bai zauna ba? Ya shiga? Ya fita? A lokacin shiga yake ya fita, in ya shiga ta dama sai ya fita ta hagu. Allah ya sa mun gane wannan hadisin. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب رد رجلا من مر الظهران لم يكن ودع البيت حتى ودع. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wata rana wani mutum ya zo ya yi aikin haji, ya gama komai, bai yi ɗawafin bankwana ba. Raddahu ilal baiti, ya mai da shi Ka'aba sai da ya yi ɗawafin bankwana sannan ya tafi. To an ce Zahran wuri ne tsakanin wato Sadamakka kilo ko mil 18. Mil sha nawa? To idan mutum zai ci mil 18 a mai da shi, tun da bai yi ɗawafin bankwana ba, a ce ya je ya yi ɗawafin bankwana. To kaga ɗayan biyu, ko dai ya jahilci ɗawafin bankwana ko kuma ya manta, ko ba haka ba ne? To idan mutum bai sani ba samsam, an ce ana masa uzuri, in ya dawo a ce ya dai ce ɗawafin nan ne kawai na ƙarshe ban yi ba, sai a ce hajjinka ya yi, sai a kwantar masa da hankali da wannan, don akwai wannan ƙaulin. Karka ce wai ina ai babu, ai kai kan ka tafi yawo, wayyo Allah, wataƙila ma biya masa aka yi da kyar. To ya za ka yi da shi wannan bawan Allah? Akwai aƙawalu da za a iya amfani da su saboda abin ya kuce wa mutum, kuma maganar akwai ta ga magabata. Kar ka ɗauki mai tsananin. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hajjinsa ya nuna, kun san Jabir bin Abdullahi, shi ba wanda ya san aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai kamar Jabiru dan Abdullahi, dan shi yake riƙe da ragama ta taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce akala. Akala ita ce ta raƙumi ko ragama ta doki. Shi yake riƙe da akalar raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko taguwa har aka gama aikin haji. Saboda haka ba hadisi da ya fi tsawo na aikin haji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar bayanin Jabir. In ka ji Jabir ya ce wani abu akan aikin hajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sallama kawai. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Mun yadda? Eh, mun yadda. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: من أفاض فقد قضى الله حجه. Wanda ya yi ɗawafin ifada, to Allah ya gama masa hajjinsa.
Ana abin da yake so ya ce maka, kamar ya ce a cikin ɗawafi da na ƙudumi ko umra da na ifada da na wada'i, dukansu ɗaya ne kawai wanda in ka yi shi aiki ya yi. Kenan sauran a iya samun matsala baka yi su ba, amma aikin ya yi. Saboda haka ya ce maka man afada faqad qada Allahu hajja, wanda ya yi dawaful ifada to Allah ya gama masa aiki, ma'ana ya gama aikin haji. Wani ce iya gada mai tafi kawai. Mun gane? Fa innahu in lam yakun habasahu shay'un fa huwa haqiqun an yakuna akhiru ahdihi at-tawafu bil baiti. Fa innahu, yadda al'amarin yake, in lam yakun habasahu shay'un, in dai tare shi, fa huwa haqiqun an yakuna akhiru ahadihi at-tawafu bil baiti. In dai ba wani abu ne ya hana shi zuwa dawafin bankwana ba, to bayan Allah ya cika masa hajjin ya yi dawafin ifada, to in zai bar garin ya je ya dawafin bankwana. Wa in habasahu shay'un aw arada lahu faqad qada Allahu hajja. Idan ko yayi dawaful ifada sai wani abu ya tare shi ko kuma wani abu ya bijiro masa kamar rashin lafiya, faqad qada Allahu hajjahu, hakika Allah ya gama masa aikin hajjinsa. Jama'a mun gane? Qala malikun walau anna rajulan jahila an yakuna akhiru ahdihi at-tawafu bil bait hatta sadara lam ar alaihi shay'a. Sai ya ce Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce law anna rajulan jahila, wani mutum ya jahilci cewa an yakuna akhiru ahdihi at-tawaf bil baiti, ya jahilci cewa abin da ya wajaba gare shi shine aikin hajji duka dawafi ga ɗakin Allah, hatta sadara, har ya dawo gida, lam ara alaihi shay'a, ba komai a kansa. Ya jahilci haka, ya gama aikin hajji ya dawo gida, yaya aiki? Alhamdulillah, na ƙarshen nan ne kawai ban yi ba. To ka ce masa yayi, la ara alaihi shay'a. In ya matsa da tambaya, ka ce ɗan asarar lada ɗan kaɗan kai ko ba gaba. Saboda me? Saboda jahilci. Illa an yakuna qariban fayarji'a fayatufa bil bait. Idan kusa ne fa, kaga wancan mai kilo mil 18 an mai da shi. To kenan idan kamar mil 18 zuwa ƙasa, in ka faɗa za a iya ce to ka je ka yi. To amma mil 50, 100 kaza, ina fata ana ganewa, sai a ce yayi, ba sai ya koma ba, saboda za a lura da yanayin komawar tasa. Shin da wanne yanayi zai iya komawa? Da wahala. Idan misali da ake tafiya da dawaki da raƙuma da jakuna, da ƙyar dama ya ƙuƙuta ya je, yana dawowa da ƙyar, kuma ya zo kilomita 20, 30, ka ce ya koma. An ce ƙarib. Me ƙaribu, me ba'idu? Shin an iyakance nawa ne ƙaribu, nawa ne ba'idu? Malamai suka ce wannan nisbiya ce kawai. Me nisbiya? Sai a lura da yanayin mutumin da irin yadda zai iya komawa. Ina fata ana gane. Kaga wannan an mai da su a mil 18, mun karanta yau. La'alla an lura da sa iya komawa a wannan yanayin. Thumma yansarifu idza kana qad afada. Idan dama yayi dawaful ifada ya to Aka ce ya ce bai yi ɗawaful wada'i ba, aka ce koma ka yi. Da ya je ya yi, tun da dama can ya yi ɗawaful ifada, daga ɗawaful wada'insa sai ya kama hanya. Jama'a, mun gane ko mun gane ba? Jama'a, ɗawaful wada'i ana so ya zama ƙarshen al'amarinka da garin Makka. Kamar yaya? Shi yasa yawanci hukumar alhazai ta jihohi sai an samu tabbacin cewa kamfani zai kawo motoci a gidajenku, masaukinku ko alhazai, ga time, sai a rubuta sanarwa, sai a manna a ƙofar gidan da sunayen duk waɗanda za su tafi a wannan set ɗin ko dufa. Sai a sanar cewa to jama'a, a je a yi ɗawafin bankwana, za mu tafi insha Allah ƙarfe kaza. To nan ka samu dama, authority daga hukuma, sai ka je ka yi ɗawafin bankwana. Idan ka yi ɗawafin bankwana, ana son karkato a hanya ka ga wata riga ka saya, an hana. Eh, ka ji matsalar abin kenan. Ka san mutanenmu, an ce don Allah kar ku sayi abu sai an gama aiki, zai yi arha. Sai ce what, ai ta gano wani, dan mata sun fi matsala, ta gano wani kanti mai arha, ta jidi mata zai su ta jira. Idan wace wani ya zai kare, wasu ce zai kare, sun ɗauka Najeriya ne, wai abu zai kare nan da nan. Yana nan su to su to, kwantena kwantena, sai an gama aiki wajen kakaf, sai ka ga an rage rabin kuɗin. Ka wuce, wani wuce ya ji da an ce riyal 10, sai an ce riyal 6, riyal 6, riyal 6, sai ya ce ƙarya suke, ba irin nawa ba ne. Ce to bari mun dawo za mu sai. Ce bari mun dawo za mu tsaya tambaye su. Ka dawo na riyal 6, riyal 6, riyal 6, riyal 6. Sai na ce to mu tsaya. In ka tsaya, na ce to ka duba gani, ba irin nakan gashi. Sai kawo zagi. Washe gari sai riyal 5. Domin 'yan Najeriya ci da zuci, wani an saba kaya ya kare, su ba ya karewa, kwantena kwantena da ta a jirgin ruwa ana ta saukewa, shekara suke suna tarawa. To kar ka ga kaya ka ce ka yi ɗawaful wada'i, ka ga ya arha, bari ka ƙara saya. In kai sai ka sake ɗawafi. Muna ji jama'a? Abinda kar ka yi ɗawafin bankwana ka shagaltu da saya ko sayarwa. Sai dai abinda za ka yi ba ka da laifi shine ka yi ɗawafin bankwana sai ka ji ba ka da lafiya, sai ka sayi magani, ko lokacin cin abincinka ya yi ba a tafi ba, ka sayi abinci, wannan duka an yafi. Ina fata an gane. Ko kuma da hukuma ta ce za a tafi ƙarfe 10 na dare misali, aka zo aka zauna, aka zauna, aka zauna har ƙarfe 12, watakila har kaza, har asuba. Wannan cinikin da za ka yi na abinci na wajibi ko magani ba ko. Mun gane jama'a ko mu gane ba? To wannan shine ɗawafin bankwana na jami'u tawaf.
Misali a nan.
Na.
Wannan zai shiga cikin waɗanda misalin mutum shi ba a yi shi tafiya da shi ba, kuma dama yana buƙatar tafiya saboda wata larura, sai aka ce masa wani daga Jidda sai ce masa ya maza ya taho, an samu tiket zai
tafi.
To ba dama ya ce zai je ɗawafin wannan wada'i ɗin saboda an ba da lokaci.
In yi ɗawafin, in yi ɗaya ɗawafin wani za ta biya bashi.
Za a tafiya bashi.
Kuma watakila tafiya a bashi ɗin matsala ce a gare shi.
Matsala ce.
Ya wata shi kaga kuma ya shiga babin larura. Kuma mu sani da ka bar garin Makka za ka sayi komai akan hanya, komai. Dama ana so kar baka bar Makka ba ka yi ɗawafi ka ci gaba saye saye. Aikin ƙarshe ka a Makka ɗawafi wadai. Ka tafi ka kama hanya ko kilomita 1 kuka yi, to shi kenan komai za ka saya kuma akan hanya, a sayi kaza, a sayi kaza, komai wannan. A Jidda, wani a Jidda ma yake ciniki da yawa. Wannan ba ka bar Makka ne shi ke. Jami'ut tawaf. To kamar yadda muka sani, in Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce jami'u, to zai kawo hukunce-hukunce daban-daban ya dura a cikin wannan babi, ba wai babi ne mai maganan abu ɗaya ba. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم سلمة mun san tarihin ta dai, baiwar Allah nan Ummu Salama ko? Ta Ummu Salama ta ce ta kai damuwarta gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ciwo. Radiyallahu ta'ala na'am ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki, tace masa ni ina da damuwar rashin lafiya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: qufi min wara'in nasi wa anti rakiba. Ba wai dole sai kin yi dawafi da kafarki ba, ki yi dawafi akan abin hawa kuma a bayan sahu, a bayan sahu. Ba za ka kwatanta yanayi wancan yanayi zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama da yanayin da kake samun Ka'aba a yau ba. In ka ce a yau ina ne bayan sahu inda ba mutane kenan kake nufi ba, za ka same shi? Ko ina akwai mutane. Saboda haka wancan lokaci akwai ƙarancin mutane. Saboda haka a wata riwaya ya ce mata lokacin jama'a ta tsaye da sallah, idan an tsaye da sallah ke kuma baki ɗawafin ifada ba, ki koma gefe tunda kina da larura. Can bayan mutane, bayan sahu, ki yi ɗawafinki, sun shagaltu da sallah, ke kuma kina ɗawafi har ki gama. Mun gane jama'a ko mu gane ba? Saboda larurar da take da ita. Qalat fa tuftu rakibatan ba'iri, sai na yi ɗawafi ina mai hayar da raƙumina. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina idhin yusalli ila janibil baiti wa huwa yaqra'u bi tur wa kitabin mastur. Dan tsabar riƙe abin da tsabar tabbacin maganar haka take, sai ta yi ɗawafin a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a gefen ɗaki, yana karanta wa tur wa kitabin mastur. An ce ko sallar maghrib ko sallar asuba. Kaga su zamanin sahabbai manzo sallallahu alaihi wasallam yanayinsu ba irin namu ba. Idan ka zo kana karanta suratul Tur a sallar asuba ma da ake son doguwar sura, ina tsammanin a irin wannan zamanin a wurin neman mustahabbi sai ka kori mutane daga jami'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lura da yanayin mutane da suke bin sa sallah. Kai ma ya kamata, bal ya wajaba ka lura da mutanen. Idan za a zo a yi sallar nafila, aka ce tarawihi, samari suka haɗu suka yi mitin, suka ce jamu liman kawai, shi ma zai iya.
Sai ya sauke Qur'ani a kwana 30 din yayi. Ina fata an gane. Kuma ko sallar farillar ce, idan ya ga yanayinsu za su iya ɗaukar wannan, sai ya yi dogon sura. Amma ai mun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabi, waye ma afattanun anta? Waye? Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal, afattanun anta ya afattanun anta ya Mu'az. Kai Mu'az fatinan nan mutum ne ashe za ka kori mutane ka hana su jami'i kana dogon sura. To kar ka zan fattani. Ina fata an gane. To wannan shine. To wannan kuma yana nuna mana halaccin yin dawafi akan abin hawa, musamman mai larura. Shi yasa tun a baya can ake ɗaukar mutane akan wannan gado ana kewayawa da shi. Yanzu kuma Allah ya kawo ƙarin ci gaba, aka yi wurin tura mutane akan keken guragu, sai a tura kaka sau bakwai ka biya. Wurin sa'ayi ma an masa wannan na musamman saboda larura. An gane? وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أن أبا ماعز الأسلمي عبد الله بن سفيان أخبره أنه كان جالسا مع عبد الله بن عمر، فجاءته امرأة تستفتيه. Yana zaune sai wata mata ta zo tana fatawa, tana tambaya. Wa qalat, sai ta ce, inni aqbaltu uridu an aqufa bil bait, na zo na fuskanto zan yi dawafi a ɗakin Allah, hatta idza kuntu bi babil masjidi haraktu dima'a, na zo ƙofar masallaci zan shiga ciki in shiga Ka'aba in yi dawafi, sai na zub da jini. Faraja'atu hatta zahaba zalika anni, sai na koma gida. Tana da ilimi kenan, ta san ilimi, idan jini ya zo ba a shiga masallaci bari a je a yi dawafi. Sai ta koma gida. An gane ko? Ta zahaba anni zalika anni ko? Thumma aqbaltu hatta idza kuntu inda babil masjidi araqtu dima'a. Da na koma gida jini ya ɗauke, na sake dawowa, sai da na zo ƙofar masallaci na sake zub da jini. Faraja'atu hatta zahaba an zalika anni, na sake tafiya ya sake daukewa. Thumma aqbaltu hatta idza kuntu inda babil masjidi haraktu dima'a. Sannan da ya ɗauke na sake dawowa, sai da zo ƙofar masallaci na sake zub da jini. فقال عبد الله بن عمر إنما ذلك ركضة من الشيطان. Wannan ba komai ba ne face tunkuɗa ce daga shaidan, ya tunkuɗi jijiya ta zub da jini. Saboda haka ba haiba ba ce, jini ne na istihada. Saboda haka abin da zaki fahimta siri, ki je ki wanka, wankan istihada shi dama ana yin sa a matsayin sunna. Thumma stathfiri bi thawbin, sannan ki kunzugu da tufafi, thumma dufi, sannan ki dawafin haka. Shi jinin da yake hana yin dawafi shine jinin haida da jinin nifas da jinin haihuwa, su kaɗai suke hana wato dawafi, kuma su kaɗai suke hana sallah. Mun gane? حدثني عن مالك أنه بلغه أن سعد بن أبي وقاص كان إذا دخل مكة مراهقا خرج إلى عرفة قبل أن يطوف بالبيت وبين الصفا والمروة.
Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance idan ya shiga Makka yana mai kuntatuwa, murahiqan, yana mai kuntatuwa, lokaci yayi kunci. Kharaja ila Arafa, sai tafi Arafa kawai. Ya zo Makka, watakila yana kan hanya, yana tsammanin cewa zai iya samun dama ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya wuce Arafa, kuma ranar Arfa ne bai zo. Muna ji? Idan zai yi tsammanin cewa zai iya ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayinsa, ya gama ya tafi Arafa, sai ya je ya yi ɗawafin umra ko ƙudumi. Idan kuwa misali idan ana awa ɗaya, duk da cewa wurin ba nisa ne da shi ba saboda goslo, idan ana awa ɗaya daga Makka a je Arafa, da ya zo, ya zo Makka dab da faɗuwar rana. Kaga ana so duk wanda zai tsaya a Arfa ya samu rana bata faɗi ba, kuma ya jira ta ta faɗi sannan ya tafi. To ya zo, watakila yana ga kafin ya isa Arfa rana za ta faɗi, in ya tsaya ɗawafi da sa'ayi kawai sai ya tafi Arafa. To Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya zo yana kuntatuwa a lokaci, sai ya wuce ina? Ya wuce Arafa. Qabla an yadufa bil baiti wa bayna safa wal marwa, kafin ya dawafi kuma kafin ya tafi Safa da Marwa. Ba'da an yarji'a ko thumma yadufu ba'da an yarji'a. Sannan bayan ya tafi Arafa, ya yi tsayuwar Arfa, alhajju Arafa, hajju Arfa ne. To yanzu ya samu Arfa, yanzu an yi tsayuwar Arfa, ya tafi kwana Muzdalifa, ya je ya yi jifa, ya yi yanka, in mai yankan ne, ya yi koma ya yi jifa, ya yi ɗawafin ifada, ya yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, ya sake dawowa Mina. Shine anan yace maka thumma yatufu ba'da an yarji'a. Bayan ya dawo daga zaman Arfa, ya tafi ya kwana a Muzdalifa, washe gari ya je ya yi jifa, ya yi yanka, ya yi aski, ko kuma kafin ya aski da duka ya yi, ya je ya yi ɗawafi, shine ya tufu bil baiti. Kaga bai yi ɗawafi da farko ba, ɗawafin umra ko na kudumi, amma ya yi ɗawafin ifada. Thumma yarji. Qala Malikun wa dhalika wasi'un insha Allah ta'ala. Imam Malik rahimahullahu ta'ala, saboda wannan larura da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya samu, yace wannan saboda laruran nan, in Allah ya yarda ina ga yayi daidai. Saboda me? Saboda larurar ya zo a kuntataccen lokaci.
Kuma wannan bai da zaɓi, dole sai dai ifradi.
A nan kam ka gaba mu ai sai ifradi. Eh.
Kuma zai ƙara ko kuma zai rama ɗawafin kudumi ko kuma ɗawafin?
Babu ai, ba komai da yi. Ka gani ko aka yi ba. Wasu ila Malikun hal yaqifu ar-rajulu fi at-tawafi bil bayti al-wajib alayhi yatahaddathu ma'a ar-rajul? Qala la uhibbu dhalika lahu. Wai shin an tambayi Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wai mutum yana zo yana dawafin wajibi, dawafin ifada kenan, yana tafiya wai yana dawafin nan zai tsaya da wani mutum suna taɗi? Ya kifu, ya tsaya, zai tsaya su yi taɗi da wani? Ya ce ba na son haka ne. Gaban ya ke
Ba hukunci ne.
Eh, amma shi baya so.
Amma shi baya so.
Kuma dalili, wato malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Kun ga akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace at-tawafu salatun ghaira annakum tatakallamuna fi. Dawafi sallah ne, bambancin sa da sallah kwa yi magana a ciki. Dawafi bai ɓaci ba. To sannan idan ku sallah ce kai magana da gangan ba ta gyaran sallar ba, sallah ta ɓaci. Haka ne? To saboda haka anan Bai ce maka ba a yi ba wanda ya yi ɗawafinsa bai faɗa ba, kuma bai ce ka ci gaba da magana ba. To amma ya ƙifu aka ce. To idan ku ina tafiya da abokin tafiya ta muna ɗawafi sai muna magana bayan kuwa tafiya muke ba ya ƙifu ba ne, to shi kuma da sauƙi. Amma ba mu sani cewa lokacin da za ka bar ɗawafin, ka bar addu'ar da kake yi, sai ka bar addu'ar da kake yi kafin ku taɗi. To ina magana addu'ar ka kayi asara. La'alla kuma tambaya za ka yi mai amfani. Wannan kaga ba za a ce magana tafiya mutum kana tambayansa ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, to kaga wannan ba za a ce ka yi hasara. An ce duk kewayen ɗakin Allah wurin addu'a ne. Saboda haka kaga ka tsaya kana taɗi da mutum har ku kusan gama ɗawafi, har kana ce ni nawa muka yi nema ya ta faɗa muku ɗan Najeriya wai ya ga Larabawa da suwaye suwaye suna kama hannayen matansu suna ɗawafi tare. To su daban da kai. Ya kewaya ya kewaya ya ce ni ke kan guda nawa muka yi ma? Ta ce ita ma ba da sani ba. To kaga me ya kai ka? Me ya kai ka? Ba sai a yi salama salama ba, kowa kowa nesa da ɗan uwansa. Allah sa mun gane. To ya ce maka haka abin yake. Qala malikun la yadufu ahadun bil baiti wala bayna safa wal marwa illa wa huwa tahirun wujuban fi tawafi wa mustahabban fi sa'i. Yace Imam Malik ya ce kar wani ya kewaye ɗakin Allah ba tare da yana da tsarki ba, kar kuma wani ya Safa da Marwa ba tare da tsarki ba. To shine a nan manufa ita ce ɗawafi kan haka ne wajibi, dole sai da tsarki. Amma sa'ayi shi mustahabbi ne, idan ka yi shi da tsarki ka samu ladan mustahabbi, amma ba wajibi ne sai da tsarki da ka yi sa'ayi ba. To kullum ana kwatanta cewa matar ta zo ta yi ɗawafi, ta gama ɗawafi lafiya lafiya da tsarkinta, ta je kan Safa za ta fara ɗawafi sai jini ya zubo mata, to ta ci gaba da yin sa'ayinta kuma sa'ayinta ya yi. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To haka kai ma namiji, ka yi ɗawafinka da alwala da komai, ka je ka hau kan Safa za ka fara ɗawafi sai alwalarka ta warware, to ka ci gaba da yin sa'ayinka, ba tilas ba ne sa'ayi sai da tsarki ba. Jama'a mun gane? Albada'u bis safa fi sa'i. Insha Allah ta'ala za mu fara da Safa a wurin sa'ayi, kuma za mu faɗi dalili, sannan kuma za mu kawo tarihin Safa da Marwa. Ai mun kawo cewa a ɗawafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗawaful qudumi ya ce a yi sassarfa kuma a yaye kafaɗa, ko ba haka ba? Yace maganin kafiran Makka da suke mana cewa gulman cewa wai mun zo duk rarrame, su gan mu kuma su ga ƙarfinmu, shi yasa ake wannan ko? To Safa kuma da Marwa akwai sassarfa da ake yi a wurin wannan korayen fitilu guda biyu na nan da na can, su kuma me dalili? To insha Allah su ma za mu faɗi dalilin ko da ba a rubuta a littafin ba insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Gaskiya a yaba muku ko? Gaskiya an yaba.
Malam, kalman Wasu wafuka kenan.
Na. Jaiz halal. Wasi'un jaizun.
Haka za ka tarar da littafin fikin Malikiya, in ka ce wa hadha wasi'un, sai ka ce jaizun. Alaikum salam wa rahmatullah. To amma ka bar mutane su tambayar darasi.
Akan darasi.
To bari.
Misali kamar yadda kake mana wasu abubuwa practical, to ɗawafin ma nake son in zai wata rana a ɗan mana kwatance, a mana a aikace da kuma sa'ayi.
Wani ya ce wai wata rana in an gama babin hajji, me zai hana a zo a yi ɗawafi da sa'ayi a aikace? Me kuka ce? Goyon baya? Allah ya kai mu.
Malam, dawa ma ka taɓa faɗa farkon babin da aka shiga, kace in an kammala za ka yi aikin hajji a aikace kamar yadda aka yi na janaza a aikace.
Eh, wato alƙawari kenan. Ka ƙyale ni kawai, an wani yaro ka za a yi. Insha Allah za a yi. Za mu kawo Ka'aba din da yake nan din da ɗan faɗi, za mu yi Ka'aba kuma za mu yi Safa da Marwa. Insha Allah ta'ala, misalin su kenan don kar a ce kamar a canja mana fahimta ko? To, gaskiya ne. Eh, a mu ba irin nasu ba. Muna koyarwa ne.
Ana wajen bita ya mana, ai ba mun gani.
Na'am, assalamu alaikum. Akan maganar Sa'ad ɗin nan.
Alaikum salam. Eh?
Magana akan Sa'ad bin Abi Waqqas.
Eh.
Aka ce kana idza dakhala Makkata Murahiqan.
Murahiqan.
Sai aka ce a kuntace.
Eh, ƙwarai da gaske. Murahiqan.
To wancan
Ba baligi ba.
To dama zan ce
Ba na kusa da baligi ba. Ina rahaqa ay dayaqa. Dayaqa. Shi ma wancan din ma'anarsa kenan. Wancan din shi ma. Ai ya kuntata, iya so ya kai wancan wurin.
Amma rubutun duka ɗaya ne.
Duk ɗaya ne. Ka gane malam?
Na gane wannan.
Akwai wani? A shi kenan ko? Alhamdulillah.